Ruwanki ki ceci rayuwarta ko kuma akasin haka.
Me kike so na yi miki?
Zoben hannunki nake so ki bani.
Gimbiya, yau za ki bar duniya. Matuƙar sarauniya bata mana abin da muke buƙata ba, to yau kwananki ya ƙare.
Ba ni zoben nan na sa na je wajen 'yar uwata.
Sarauniya tana hannunsu. Idan kika je can, za su haɗa ku ku bi kenan su cutar da ku.
Gara na je, duk abin da zai samu sarauniya ni ma ya same ni. Ba zan bari a cutar da ita ba.
A'a Gimbiya, kada a ɓata biyu, ɗaya bata samu ba. Me zai hana ki taimaka mata maimakon ki je can a haɗa a cutar da ku tare?
Zan kai kaina, su sake ta ni su riƙe ni.
Ai ba ke suke nema ba, sarauniya suke nema. Shi ne suke amfani da ke don su samu sarauniya.
Ya za a yi na zauna a nan, ita tana can za su cutar da ita.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Dan Allah ya ki haƙuri, ki ƙara bani wannan damar ta ƙarshe, insha Allah zan kai miki zoben nan.
Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Dama na riga na gaya miki har in bata kama wannan zambe ba kashe ki zan yi.
Dan Allah kan ƙoƙari.
Zarto.
Hajiya.
Kashe min yarinyar nan.
Kamata yi mu nemo hanyar da za mu ceto ta. Koma ki can ba zai amfanar da komai ba. Yanzu sun san za mu dawo kuma za su fiye zuwa mu.
Gimbiya! Gimbiya, me ya haɗa ki da wannan ɗan iskan?
Me yasa zaka ce min ɗan iska?
Waye bai san halinka na lalata 'yan matan gari ba?
Yayi Haidar, taimako na fa yayi.
Wani taimako zai iya miki wannan banda yaudara da daɗin baki?
Kaga Haidar, ba zai iya zuba ma ido kana ketta min rigar mutunci ba.
Kai duk abin da kake son za ka yi, ni kuma zan nuna ma bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Na fi ka rashin mutunci. Na
Dan Allah ni kuma wannan
Ƙarya kake.
Yau da na nuna ma zuciya irin na masu suna Aliyu.
Kada kai tsammanin tsoron ka nake ji. A buga a gani. Ga fili ga mai doki.
Ina abin yake? Mai yawai ta kalace da jariri.
Ni da na nuna maka cewa ni kududdufin barkono ne, iyakacin mace gwiwa.
In ba na fi ka ba Allah ya tsina.
Wes dan Allah.
Kai!
Gimbiya ya ci darajarki, amma ba dan haka ba, da na nuna masa cewa ni buzun bushiya ne, malam na gani ya sallah a ƙasa.
Dan girman Allah kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri.
Ga zoben sarauniya nan, idan kun haɗu ki gaya mata abin da ya faru.
West! West!
Zarto. Nan gidana ne, Don haka ni nake ba da umarni ki koma ɗaki ke ma ki jira ranar mutuwarki.
Don Allah kar ki kashe ta. In dai akan zobe ne, na yi miki alƙawarin zan baki zoben ba tare da kin ɗauran wani ba.
Ta yaya za in samu zoben?
Gimbiya za ta zo cetona, idan ta zo zan karɓi zoben in baki.
Me yasa zan yarda da ke?
Saboda mara daraja shi yake alƙawari ya karya.
Wallahi idan kika yaudare ni, na rantse miki da Allah, wallahi duk wanda yake alaƙa tare da ke, sai na zama ajalinsa. Na dai gaya miki.
Na yarda.
Ke kuma ina taya ki samun tikitin ci gaba da rayuwarki. Amma har in bata cika min alƙawarina ba, ke ma sai na kashe ki, sai na yi abin da na yi niyya a kanki.
Na gode, Hajiya.
Kai kuma Zarto, bari in je in kawo maka kuɗin da zaka je ka more rayuwarka, aikinka yana kyau.
Godiya nake, Hajiya.
Da za ki ji shawarata, da kin daina wannan kukan naki mara amfani.
Kai ma da za ka ji shawara ta, da ka tsaya ka saurari abin da yake damuna.
Me kike son faɗa min?
Wannan zoben na sarauniya ne.
Zoben sarauniya ba wani zobe ne na daban ba, da za ki ce wani ba zai iya mallakan irinsa ba. Ta yaya zan tabbatar wannan zobenta ne?
Aikowa ta yi a kawo mu.
Daga ina ta aiko, kuma wa ta aiko?
Daga inda take ta aiko West ya kawo mu.
Kinga, ina iya jure komai, amma bana iya jure rainin hankali. Kina so ki gaya min cewa daga lahira sarauniyan ta aiko miki da wannan zoben? Ko shi West ɗin daga lahira sarauniya ta aiko shi ya dawo duniya ya kawo miki wannan zoben? Me yasa sarauniya za ta aiko zobe daga lahira a kawo miki shi nan duniya? Menene alaƙar sarauniya da West da za ta aiko shi da zobe ya kawo miki?
Wai yaushe gimbiyan za ta zo ne? Ko bata damu da ke ba ne kamar yadda ke kika damu da ita?
Ni ma abin yana ban mamaki da har yanzu ban ganta ba.
Kina tunanin Wais ya hana ta zoben nan kenan?
Ba na tsammanin hakan. Ina tunanin ko an samu matsala ne. Komai zai iya faruwa. Amma ya min alƙawarin ba zai ci amana ta ba.
A wajenka ne sarauniya ta mutu, amma ni a wajena 'yar uwata tana raye.
Ah! Me hujjanki?
Da idanuna na ganta.
A ina?
An yi min bidiyo a waya an tura mata, ita kuma an mata bidiyo an tura min.
Ba ki da labarin ana iya haɗa abubuwan mamaki ta waya?
Wannan ba haɗi ba ne, zahiri ne.
Kinga, ki bi a hankali gimbiya, kada ‘yan walawala su saki miki ɓera a yayi. Kada ki bari wasu mayaudara su yi miki sakiyar da babu ruwa. Wannan abin da yake gani ba komai ba ne face su dabarin ‘yan yaudara, saboda suna so su cimma wani muradi a tattare da ke.
Amma kana da labarin cewar sarauniya tana yin abubuwan mamaki da zoben ta ko? To gashi nan a hannunka, ka gwada mana ka gani.
Kinga, wancan zoben daban, wannan zoben daban.
A gabana fa West ya saka wannan zoben ya tashi sama, sannan kuma ya ƙara sa zoben ya rikide ya koma wani ƙaton mutumi fa.
Kinga, idan ma gaskiya ne wancan abin ya faru, wannan ba komai ba ne face rufa ido. Wannan shine wanda ‘yan yaudara suke nuna maka abu a zahiri, amma a baɗili ƙarya ne.
To idan wannan zoben ba na sarauniya ba ne, me yasa ake neman zoben ruwa a jallo? Me yasa za a yi garkuwa da ni don a samu wannan zoben na sarauniya?
Ina ga sun samu labari ne kafin rasuwanta tana yin amfani da wannan zoben na abubuwa na ban mamaki. Shi ne suke amfani da wannan daman don su mallaki wannan zobe.
To ai ga zoben nan a hannunka.
Ƙarya ne! Wasu mayaudara ne suke amfani da wannan daman don su yaudari mutane. Su gaya musu za su kawo musu zoben sarauniya.
Idan kana kokwanto to ka zoben na tabbatar maka.
Ba zan bari wani ya ƙara amfani da wannan zoben don ya ƙara yaudaran wasu ba. Kin ga ni musulmi ne, kuma na yarda duk wanda ya mutu ba zai dawo ba. Don haka ba zan ba 'yan yaudara dama ba su dinga yaudaran mutane da zoben sarauniya. Suna cutar da al'umma.
Yaya Haidar, don Allah kar ka ɗauki wannan mummunan matakin. Idan ma baka yarda da duk abubuwan da na faɗa maka ba, ka taimaka ka min wannan zoben tunda na 'yar uwata ne.
Kin ga yau za ki ga fushi na masu suna Aliyu. Zan jefa wannan zoben a masai don kowa ma ya huta. Kin ga daga yau babu wani mayaudari da zai ƙara zuwa ya yaudari mutane da zoben nan na sarauniya. Bacin tana can kwance a kabarinta, duk mai son zoben nan ya bi ta lahira ya je ya karɓa.
Don Allah ka yi haƙuri.
Wani ya dace, wani ya
Don Allah ka bani zoben.
Auta!
Na'am Hajiya.
Ga
Akwai yiwuwan Wes bai ba wa Gimbiya zobe ba. Don haka ina so in tabbatar da wannan zargin.
An gama, Hajiya. Duk inda Wes yake na sani, kuma duk inda Wes zai ɓuya na sani. Kar ki samu damuwa.
Da kyau. A nemo min Zarto.
Hello, Zarto.
Don Allah ya Haidar, ka yi haƙuri ka bani zoben nan. Don Allah ka bani zoben na je na ceto sarauniya.
Kin ga wahala ta tabbata ga mai neman ƙahon kare. Ki ceto ta ko ki tono ta daga kabarinta. To wani ceto rayuwa zai wa mamaci?
Wata muguwar mata ce ta matsu sai ta mallaki zoben nan. Shi ne ta kama sarauniya ta kulle ta a cikin gidanta. Shi ne nake son na je gidan don na ceto 'yar uwata, saboda matar ba ta da imani.
Shin matan zuwa ta yi kabarin sarauniya ta tono gawanta? Ko wata mai kama da sarauniya ta kama a mazaunin sarauniya?
Sarauniya ta kama, kuma ni ma ta kama ni akan lallai sai sarauniya ta ba ta zoben.
Hankalina ya gaza fahimtar abin da kike so ki gaya min, kamar yadda kunnaye na sun gaji da jin abin da kike gaya min. Kin ga ta faru ta ƙare, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Duk mai son zoben nan sai dai ya bi shi cikin masan gidan nan. Ya je ya ɗauka. Kamar yadda ni ne alƙawari, na daɗe da cilla shi cikin masai. Yanzu ya zama mallakan kyankyasai.
Me yasa za ka jefa shi a masai?
Kin gani, kin ga tafiya.
Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce.
Zarto.
Hajiya.
Idan har ya tabbata zobe yana hannun Wais, abu biyu kawai nake buƙata. Ko ka fille kanshi, ka kawo min zobe, ko kuma ka fille hannun shi, ka kawo min zobe. Su kawai nake buƙata.
An yi an gama, Hajiya.
Kuma auta, ki yi gaggawa nemo min wais.
Ba ki da matsala, Hajiya.
Ko kuma ki yi gaggawan sallama da masoyanki. Don za ki baƙunci lahira, a can za ki kwana.
Zan yi duk iyakacin ƙoƙarina. Insha Allah zan faranta miki.
Haka ya kamata a yi. Ina buƙatar ku zo min da kyakkyawan labari.
An gama, Hajiya.
An gama, Hajiya.
Macen sirri ce, baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba, wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba.
Gimbiya.
Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba. Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, Gimbiya, ya haƙuri.
Sirri ko ba ita ce ba.
Ya haƙuri.
Mai nema ne ɗai ke
Ya haƙuri, Gimbiya, ya haƙuri.
Ba. Da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba. Ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba.
La tu'minuna illa an dini wa shawalati rabbil ganiyyu gani la sharika laka labbaik. La tu'minuna illa an dini wa shawalati rabbil ganiyyu gani la sharika laka labbaik.
Baba, ina kwana?
Haidar, ai na aza ka fita, na ji gidan shiru ba motsi ne shi yasa.
Ban fita ba, baba.
To, Haidar, bari na fita na kewaya in gani ko na samu na annabi ko? Ka san abin. Ina umman taka to?
Baba, Umma ta je gidan mai ɗan wake.
To, dan wake kuma? To.
Baba, mutane da dama suna gaya min wai sun ga sarauniya.
Sarauniya kuma, Haidar? To ai Haidar, rashin yi ma mamaci addu'a shi yake janyo a riƙa mafarki da shi. Ka riƙa yi ma ‘yar uwarka addu'a, ina gaya ma, ina jan kunnenka kullum, Haidar. A riƙa yi mata addu'a, wannan baiwa Allah tunda Allah an ta inda ta tahi mu ma fa za mu je. Eh, kullu nafsin za'iqatul maut, amma ka ce wai ta da ka bar wannan magana, Haidar, ka ji? Yawwa.
Ƙwarai ko baba, ni ma har mafarki na ta zo min tana nuna min wai bata mutu ba. Baba, abun mamaki har zoben ta aka kawo min.
Haba Haidar, ya da hankalinka za a ce matacce zai iya kawo ma raye zobe ya ce wai gashi nan yana da rai? Wato wannan kulle-kulle ne kawai na shaiɗanu, wanda in baka bi a hankali ba to za su kai ka ga halaka, su kai ka su baro. Haidar, ka dage da yi ma 'yar uwarka addu'a, hakan shi zai taimaka mata sosai ta samu rahama wurin Ubangijinta.
To, baba, a dawo lafiya.
To amin Haidar.
Allah ya bada sa'a.
Amin. La tu'minuna illa an dini wa shawaladin to rabbil ganiyu La.
Allah ya bada sa'a baba.
Gimbiya. Gimbiya. Ya Allah zai rufa miki asiri ki tona wa kanki. Kin taso a cikin gata, kina rayuwa cikin walwala da jin daɗi. Amma a cikin mutane, Gimbiya, kika kunyata ni, kika nuna ni ba danginki bace. Kika guje mu, kika zaɓi wata rayuwar da bata dace da ke ba. Yanzu me haka ya amfanar da ke a rayuwarki, Gimbiya?
Ki haƙuri, so nake na haɗu da 'yar uwata.
Kin san mahaukatan kuɗaɗen da muka kashe domin ganin mu ga mun haɗa ki da 'yar uwarki?
Kar ki manta, a baya ba ki san cewa 'yar uwarki ba ne. Sai a dalilin mu da muka kira malam ya haɗa ku da junanku.
Yanzu ma mun ga juna a waya.
Kamar yaya kun ga juna a waya?
Akwai wata mata da take son zoben sarauniya. Shine ta yi garkuwa da ni. Ta yi wa sarauniya bidiyo ta tura mun, sannan ni ma ta yi min bidiyo ta tura sarauniya. Na roƙe ta ta ba su zoben shine.
Wace ce wannan matar? Nisa take neman zoben sarauniya?
Ni ma ban sani ba. Gashi yanzu sun gama sarauniya tana hannunsu.
Ya aka yi suka kama ta?
Bayan da zoben ta a kamun shine suka kama ta.
Shin kin ga zoben da idonki?
Na gan shi. Idan mutum ya sa zoben zai iya rikida ko kuma ya ɓace.
Yanzu za ki iya gane gidan?
Eh, zan gane.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Suwaye nan? Magana nake na ce suwaye?
Nan ne gidan Baba Makaho?
Eh, nan ne, nan ne. Suwaye ne kuma?
Sajiya Saratu ne. Mun zo karɓan zoben sarauniya.
Kamar ya kun zo karɓar zoben sarauniya? Wai ku waɗanne irin jarababbi ne? An ce muku shekara 3 da mutuwarku, to yanzu me ya dawo da ku wai?
Baba Makaho, a dai tsaya a duba lamarin nan, sarauniya bata mutu ba.
To, ku gaggauta barin wurin nan. Tun kafin in ji muku ciwo da wannan sandai, na gaya muku, ku gaggauta barin gidan nan.
Baba Makaho, a dai tsaya a duba lamarin nan, sarauniya bata mutu ba.
Wai wani shirme ne na ji kuna yi nan kamar taɓaɓɓu? Dan me za a riƙa cewa wani sarauniya? Haka ake yi.
Baba, kai da suwaye?
Haidar, me yake faruwa ne wai?
Hajjaji, me kuke nema?
Zoben da yake wajen sarauniya shi na zo karɓa.
To ka faji.
Na faɗa muku na jefa shi a masai ai.
Yaya Haidar, riƙe zoben nan a wajenka zai iya salawantar da rayuwar sarauniya. Don Allah ka taimaka ka bani zoben nan in je in ceci ‘yar uwata.
Kaga, babu batun jayayya a wannan lamarin. Ka fito ka gaya babanka gaskiya abin da yake faruwa.
Haidar! Haidar! Me yake faruwa ne wai?
Tun da ya kasa faɗa, mu bari mu fito mu gaya maka gaskiya. Sarauniya ba 'yarka ba ce.
Eh?
Eh.
To bayan tiya akwai wata caca.
Ni suna na Gimbiya, sarauniya ‘yar uwata ce, mu ‘yan biyu ne.
Shakka babu kun cancanci zama mahaukata.
Me ya zafi ba mu kafo? Kirikiri ga gaskiya ana gaya maka, ba ka son ji?
In ba ku bar wurin nan ba, duk haukanku sai in baje ku a nan wurin.
Tabbas baba, mahaifiyar sarauniya ta zo gidan nan, amma wannan suna kama da sarauniya.
Haidar, kai ma ka ci ubanka. A gidan uwarwa za su samu zoben da ya shekara 3 da ɓacewa?
Baba Makaho, idan kana ganin ƙarya muke yi, yanzu haka ka biyo mu za mu kai ka gurin waɗanda suka yi garkuwa da sarauniya.
Wannan mutum ba za fuskaci na mai jiwa mutane ciwo ne fa a gidan nan.
Ba inda za ni baje kuma zan yi. Eh, ni za a sace.
Kun ga, ku bar wajen nan.
Mun yadda za mu bar wajen nan yayi Haidar, amma dan Allah ka ba Baba Makaho zoben nan domin ya tabbatar cewa zoben na sarauniya.
Ina zoben? Haidar! Ba ni, ina kake, ba ni gani da ake cewa wani zobe. Kana ina ne?
Ba shi kai kuma mako mutane sanda.
Ba ni mana, kana ina?
Gashi baba.
Ba ni mana. Tabbas wannan zoben sarauniya ne. Tabbas.
Baba, ɗan gwada sa zoben a hannunka.
In gwada sa shi?
Ka gwada sa zoben.
To bari in gani.
Baba! Baba! Baba!
A
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Ɗorai. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ha sirrinsu Media. Lallai da ka ji buɗa sai dai gidan amare, kwalliyar gida mata a bar su sai ta jere. Sirrinsu Media sun wuce gaban turare, sun zaga nahiya, sun shige sahun ƙwararre. Sirrinsu Media kun da duka gayya, birni da ƙauyuka, an gan ku har maraya, mai zamani kusan ya fi gaban mai murzalaya. Sirrinsu Media su kaɗai ake ta kalla, tunda sun iya dole za ku cire hula, to babu shamaki sirrin su muke ta kalla. Ingancin su da sirri ku zo ba ku yin nadama.
Ahalan wasalan. Ahalan wasalan.
Ahalan wasahalan. Ahalan wasahalan.
Sunana Nafisa Biganji, ni 'yar fim ce. Ahalan wasala, a nan nake cin abinci.
Salamu alaikum. Sunana Samun Ibrahim, wanda aka fi sani da West. Ni ne nake fitowa a cikin fim ɗin Macen Sirri. Ahalan wasahalan. Abincinsu na da daɗi, a wurin nake cin abinci, ga daɗi ga garɗi. Kai, idan ka ci abincin wurin nan, yanda ka san kunnen ka ya tsinke.
Sunana Hafiz Yakubu Abdullahi. Siyar da abinci muke yi a nan wajen. Ahalan wasalan abincinsu na da daɗi.
Ba ni da wurin cin abinci sai Ahalan wasalan, domin abincinsu na da daɗi, na da inganci.
Ahalan wasahalan nake cin abinci, abincinsu da daɗi sosai.
Muna farin ciki sosai saboda kwastomomin da suke zuwa Ahalan wasahalan, saboda daɗin abincinmu. Wasu manta hula suke yi, wasu waya, wasu glass, wasu agogo, wasu har takalma. So godiya muke yi ga kwastomomi sosai. Godiya muke yi, har takalma ma suna bari a nan sai mu kira a waya zo a karba. So godiya muke yi, a ringa ci gaba da zuwa Ahalan wasahalan. Farin ciki muke yi sosai da zuwan. Bayan haka kuma muna sai da takalma, muna sai da hijabai, muna sai da tularen wuta, akwai na fesawa, akwai huluna. Duk wanda kuke so kuka zo Ahalan wasalan za ku same shi.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayyu ya qayyumu, wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Hakika mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin atamfofi, leshina da shaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani.
Muna kuma yi muku mabuɗin kunne da idanu na sake dawo muku da rangada rangadan atamfofin kamfanonin Nicham, UNTL da dai makamantansu, waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Nigeria, a bar alfaharinmu, domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da Afirka, wanda a yanzu ake kiransu excellent. Son kowa a rukunin kantunanmu na El Samad. Wai wai wai, eh, shakka babu. Ina mata masu son cancaɗa ado don burge mai gida? Ina mata masu son kecere ni a gidan biki? Ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu? Mu ne El Samad. Ohoho, El Samad. Domin gani da ido, sai sari ko ƙarin bayani. Ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwarya birnin Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.